Alhamdulillah jama'a, idan muka dawo kuma ƙasar mamaya, a har-haren da Jamhuriyar Musulunci jiya ta kai musu a babban birnin su na Haifa, inda ta hari gurare muhimmai, musamman matatan mai, babbar matatan mai a Haifa wanda Jamhuriyar Musulunci ta tayar da ita, da kuma babbar matatar wutar lantarki wanda Jamhuriyar Musulunci ta tayar da ita, da kuma kadaro, wato jiragen da ƙasar Amerika ta zo ta jirgi a ƙasar mamaya wanda Jamhuriyar Musulunci ta zo ta tayar da ita a jiya da daddare, wanda a kiyasi ana magana cewa a yanzu haka rabi da a cikin kaso 100 wanda wutan NEPA nan take bayarwa, Jamhuriyar Musulunci ta yi sanadiyar kaso 50. Ana ta ƙoƙarin gyarawa. Shi kuma wannan matatar mai wanda Jamhuriyar Musulunci ta lalata kuma ta bi asalin a ta bi tanki tanki na mai reserve wanda ta lalata shi, wanda ana tunanin cewa ko da ƙasar mamaya za ta zo ta ci gaba da wannan aikin, sai ta ɗauki shekara 2 tana gyaran wannan guri ba tare ta gama shi ba. Kuma wannan boyayyen guri ne wanda Jamhuriyar Musulunci ta tayar da shi a jiya da daddare, da kuma kai manya-manyan hare-hare da ta kai musu a gurare daban-daban. Amma dai ta haru wutar su, ta haru wutar ta ce kamar yadda ƙasar Amerika ta haru wutar ta, kuma sannan ta hari matatar manta ne kamar yadda ƙasar Amerika ta hari manta, wanda a bayanan sirri ana ganin wa'annan jiragen sun tashi daga babban, wato daga wannan ƙasar ne. A yanzu haka Jamhuriyar Musulunci ta tayar da Haifa, wato ta lalata matatar mai ga baki ɗaya na Haifa. Daman saura kaɗan a ciki, an lalata sauran, ba a gama gyaran su ba. To wanda yake dan musu malejin ma babu, wanda ana tunanin cewa za su shiga rashin mai na ƙasashe da dama, za su shiga matsanancin rashin mai da kuma rashin wuta. Sannan kuma ga bakin ruwan Hormuz shi ma an riga an datse, ba hanyar da za a yi mai ya zo ya kawo musu agaji, wanda a jiya da daddare Jamhuriyar Musulunci ta aiwatar da wannan aikin, ta lalata shi, kuma sannan ta lalata jiragen da suke ji da shi wanda yake da filin din mai da kuma manya-manyan kayan fada da ake kawo musu a babban airport ɗinsu kenan. Ba ta tsaya a nan ba, Jamhuriyar Musulunci ta ci gaba da kai hare-hare. Kuma sannan dai har yanzu muna kan gaya muku cewa fa ba a fa gama zana'iza ba. Idan fa aka gama zana'iza fa, sannan za a zo a daura daga inda aka tsaya. Ana yi har yanzu, yin ake yi, amma ba a gama ba, tunda Jamhuriyar Musulunci ta fito tabbatar musu da cewa za ta yi yaƙi ne mai dogon zango. Su ba ita bata iya wai irin da ba, wai a taba mu a koma gefe a dasuru, bata iya wannan ba. Yanzu ta ce ta ɗauki ne kawai a fito a yi ta ko ta ƙare, ko su ko ita. Saboda haka a ci gaba da addu'a jama'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai.
A yau ɗin nan ƙasar America ta ƙara turo ɗaruruwan jirage na ruwa da kuma manya-manyan jirage, wato babban jirgin ta jirage mai ɗaukan jirage, da kuma dubunnan sojoji na ƙoƙarin ƙwace island na ƙasar Iran gabaki ɗaya, wato wadan sansanin inda Jamhuriyar Musulunci take ji da shi, inda take tonan manta, da kuma bakin ruwan Hormuz, wanda sun yi ƙarfi sosai, sun fitar da manya-manyan jirage wanda haɗin kan NATO ne da ƙasashen Europe gabaki ɗaya, wanda yanzu haka suna nan suna ƙoƙarin tinkarar Jamhuriyar Musulunci, wanda ga su nan kuna kallo. Wannan jiragen da kuke gani sojojin ƙasar America ne, kuma ce NATO, da kuma wa'annan ɗaruruwan jiragen wanda ƙasar America ne ta turo bayan ɓannar da aka yi mata jiya na yunkurin cewa ko a yi nasara ko su yi nasara. Mu kuma bi iznillahi mu ne za mu yi nasara. Saboda haka jama'a, a dage da addu'a, yanzu ne aka fara. Sun fara, ita ma ta fara. Sun fara da ƙarfi, ita ma ta fito da ƙarfi. Ana nan ana gwamzawa, ba a gama ba, amma yanzu ga wani dandazon shiri, wato dandazon sojoji wanda Jamhuriyar Musulunci, wanda American ta ƙara turowa, wanda suke ƙoƙarin su ƙwace island da kuma bakin ruwan Hormuz, ko kuma ma a ce su yi mamaya a ƙasar a Jamhuriyar Musulunci ga baki ɗaya. Saboda haka a ci gaba da addu'a, yanzu ne aka fara jama'a. Yanzu ga gashi nan jiragen ta na jiya an lalata su, sojojin ta na jiya an kashe su, wanda gawakin su ma ba a samu karɓo su ba. To a yanzu wannan dai da kuke gani suna nan suna tunkarar Jamhuriyar Musulunci, bi iznillahi ko ba za su koma ba, bi iznillahi jirgi ko ɗaya ba zai koma ba. Saboda haka muna kira ga al'ummar musulman duniya ga baki ɗaya, ku dage da addu'a, a dage da addu'a. Sun sa wannan ƙasar ita kaɗai a doron duniya, sun sa ta a gaba, kuma sai sun kawo ƙarshen ta, wanda aka hada da munafukanta da makotanta da dukkan al'ummar duniya, saboda ta tsaya wa gaskiya. To dan Allah dan Annabi, al'ummar musulmi a dage da addu'a. Ubangiji Allah ya ba wannan almusliman nasara. Ubangiji Allah ya nuna musu cewa shi ya shiga, shi yake yaƙin ba ita take yaƙin ba. Allah ya kunyatar da su, bi iznillahi ba za su koma ba. Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su a gama.
Jama'a, sai mu rasa ta ma yau ɗin nan ta ina za mu fara, saboda labarin ne da yawa, saboda irin babbakar da almusulma ta yi musu, wato Jamhuriyar Musulunci kenan. To a ƙasa ta farko dai zan fara da ƙasar Kuwait, dan ƙasashen suna da yawa. Bahrain ne, Dubai ne, Qatar ne, Jordan ne, ƙasashen suna da yawa da gargaza da Jamhuriyar Musulunci ta yi, amma na buƙaci in fara daga ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Ku shirya, yau za ku sha bidiyo. Jama'a, wannan da kuke gani dai babban barike ne na, wato airport ne na sojoji na ƙasar Kuwait, ba fa na ƙasar American ba, saboda ƙasar American ta canja taku.
Duk gurin da aka san cewa mallakinta ne, wato airport ne nata, mallakinta ne, wato ko sansanin sojojinta ne, ta canja tsari ta koma sansanin sojojin ƙasar Kuwait, wato a ƙasar Kuwait, wato da shi take amfani. Wannan da kuke gani, bayan Jamhuriyar Musulunci ta bambama barikan sojojin ne gaba ɗaya, inda ƙasar Amerika ta zo ta jibge sojojinta FCD da kuma F-35 da kuma jiragen da suke refilling na jirgin sama kenan, da kuma tankokin da aka zo aka cika musu tanka, wato tanki tanki na mai na jiragen sama wanda aka zo aka cika su a babban bariken, manya-manyan bariken sojojin Kuwait, wanda ƙasar Amerika ta ƙara gyara su ta yi basaja, inda ƙasar Amerika, inda Jamhuriyar Musulunci ta gargaza jiragen nan, kuma ta gargaza jiragen da FCD ɗin nan, da kuma jiragen da suke refilling ɗin jirage, da kuma tanka tanki, wato tanki tanki na mai na jiragen sama, ta gama bambama shi ga baki ɗaya a Kuwait kenan. Sannan kuma ta bi kadarorin ƙasar Amerika shi ma ta dinga babbakawa a ƙasar Kuwait. Wato labarin da yawa ne, inda a yanzu haka ƙasar rasa yadda za su yi, wato har yanzu ne abin ma ya musu yawa. Wato ƙasar a Jamhuriyar Musulunci ta fito musu da zafi, daman sun riga sun sani kuma sun tabbatar, shi yasa sai suka je suka ɗan yi basaja: wannan bariken mu ne, to sai mu kwashe jiragen mu, mu kwashe kayan mu, sai mu koma bariken ku. Yanda idan Jamhuriyar Musulunci ta kawo hari bariken mu, a bariken ƙasar America, wa ba abin da za ta babbaka sai ta babbaka gine-gine kawai da wani abubuwa. To da yake Jamhuriyar Musulunci tana amfani da babban satellite ta ne, duk inda za su je to a tafin hannunsu take. Duk inda za su yi basaja ko su shigo da makaman yaƙi ko su shigo da jirage, a tafin hannun Jamhuriyar Musulunci suke, saboda wannan shahararren tauraron ɗan adam ɗin nata yana kallon ko ina, ko ƙarƙashin ƙasa ne suka shiga to tana kallon su. To ta musu basaja, ta je ta lalata shi ga baki ɗaya. A yanzu haka har yanzu ba a san a wuta ce take ci a manya-manyan barikin sojoji na ƙasar Kuwait. Sannan kuma a Jamhuriyar Musulunci bata tsaya a babban barikin sojojin ƙasar Kuwait ba, ta bi duk wani sararin samaniya, wato duk wani abubuwa da yake kariya na sararin samaniya na Kuwait ta lalata shi. Sannan ta bi na'urorin da suke ba da sanarwa cewa ga makami sun zo ko kuma sun taso za su zo, nan ma duk ta bi ta lalata su. A taƙaice dai, kafin Jamhuriyar Musulunci, wannan fa duk fa ba aiki bane, ba ta fara aikin ba, saboda daman ta riga ta ce dogon yaƙi za ta yi. Yanzu ne za ta fara aikin, sai ta bi ta makantar da su, ta rikitar da su, ta lalata musu duk wani abin da suke gadara da su, sannan kuma sai ta fara yi musu ɗauki ɗaɗɗaya a kadarorinsu. Har yanzu bi ake ana sare musu kafafuwa, ana toshe musu idanuwa. Saboda haka a ci gaba da addu'a jama'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a haɗa da su.
Ana nan an kace ne tsakanin sojojin Jamhuriyar Musulunci da kuma Kurdawa, wanda ƙasar Amerika da ƙasar mamaya suka ba su makamai na yankin Kurdistan da kuma yankin Iraki, wanda a yanzu haka a shirye-shiryensu suna ƙoƙarin kutsawa su shiga ta ƙasa ta Jamhuriyar Musulunci, a daidai lokacin da aka ɗauke wa Iran ta aka ɗauke mata hankali ta hare-hare da ƙasar Amerika da ta ruwa da ta sama. A daidai wannan lokacin muka samu labarin cewa yankin Kurdawa kuma suna nan suna ta ƙoƙarin shiga, sun shiga ta ƙasa, amma fa sojojin Iran suna nan sai da gargaza suke yi. Kuma Iran ta ɗauke tana nan tana kai manya-manyan hare-hare a sansanonin su na yankin Kurdistan da kuma na Iraki, wanda Iran ta ɗau alƙawarin cewa za ta shafe su a doron ƙasa baki ɗaya. Kuma daman ta yi musu wonin cewa idan suka sake suka yi yunkurin ko kuma garazan shigowa, to fa su yi kar su yi tunanin cewa wai za ta kashe iya wayanda suka ɗauki bindiga ne, za ta shafe yankin ne ga baki, yankin su ne ga baki ɗaya, kuma sannan za ta mamaye shi ta maida shi a matsayin ƙasarta. To a yanzu haka Jamhuriyar Musulunci ta fara kai manya-manyan hare-hare bayan sojojinsu suna nan suna da gargazar su a bakin boda, kuma sannan suna nan suna bin garuruwan su. Jamhuriyar Musulunci tana tayar da shi, kuma tana dai ƙoƙarin shafe su ga baki ɗaya a doron duniya. Kuma daman ta gaya musu cewa irin hukuncin da za su yi musu kenan a daidai lokacin da suke tunanin cewa an ɗauke wa Iran an ɗauke mata hankali ta harin sama da ta kuma ta ƙasa. A daidai wannan lokacin ake so a yi amfani a jarraba shigo da su, a su dan jarraba shigowa. Idan suka samu nasarar shiga, sannan kuma sai a tura sojojin ƙasar America da kuma sojojin da aka ɗauki haya na ƙoƙarin shigowa Jamhuriyar Musulunci. Amma dai a yanzu haka sojojin Iran sun gama da su, kuma Iran tana nan tana ta bambama su a yankin Kurdistan da kuma yankin Iraki kenan. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Sun shirya, ita ma kuma ta shirya, tana duk wani motsin su tana kallo, kuma sannan duk wani mugun nufin su da target ɗinsu Iran ta sani, kuma ta shirya wa abin, kuma tana samun nasara, tana samun nasara.
Kan ta kai wannan harin ne a gayya saboda ta dakatar zana'izar da ake yunkurin yi wa shahid kenan, inda har yanzu tawagar masu rakiyar shahidi wato har yanzu ba su ƙarasa ba, sun dai bar Najaf, amma har yanzu ba su shiga Karbala ba, Iraki kenan. Har yanzu duk da ƙasar Amerika tana kai mugayen hare-hare a kudancin Iran kenan, Amma fa har yanzu dubun dubatan jama'a ba su sare ba, kuma dubun dubatan jama'a na Iraki suna nan suna dakon jiran Sayyid wajen yanda masu jiran su, wato daga wanda suka fito daga Najaf, kuma suna jiran su a nan Karbala kenan, Iraki kenan. Har yanzu duk da ana cikin rugugin kai manya-manyan hare-hare a cikin daren nan, wanda jirage ne suke yawo ta ko ta ina suna kai hare-hare, amma cikin ikon Allah al'umma ba su tsorata ba, kuma asali suna nan sun dake akan yadda za a yi a binne shahidi a makwancinsa kenan. Wato jama'a, za a koma harin da ba a taɓa gani ba ne, musamman yadda Jamhuriyar Musulunci take bin abin na a hankali, su kuma suke ƙoƙarin jawo ta, wato da ƙarfi ta shigo daidai lokacin da ba a gudanar da jana'izar nan ba. Ni na tabbatar da cewa duk da Jamhuriyar Musulunci ta fara kai manya-manyan hare-hare gurare daban-daban, amma ba komai a gani ba. Duk da Iran, wato duk da Trump yana cewa sun kai manya-manyan hare-hare, idan kuma Iran ya Jamhuriyar Musulunci ta yi yunkurin ramawa, to za su ƙara kai manya-manyan hare-haren da suka fi wannan. Duk da yanzu dai mun riga mun san cewa al'ummar Iran yanzu hankalinsu ba jikinsu yake ba, ba su da buri da abin da suke so su gani illa iyaka a kai shahid makwancinsa a gudanar da shi. Mu mun tabbatar da cewa daga an kai shahid magudanansa, an sallami baki, to fa duniya ce za ta canja. Yanzu su suke yi, ko kuma ce yanzu su suke da ganin cewa akwai wani rauni da wani tsatso, wato wani yunkuri da Iran ta kike so ta mai da hankalinta wajen kai shahidi makwancinsa, inda duk wani musulmin duniya hankalinsa yana wannan gurin, musamman ma na Jamhuriyar Musulunci. To su kuma so suke su lalata wannan abin gabaki ɗaya. Ba sa buƙatar gabaki ɗaya, suna so su rikitar da taron, su watsa mutanen, kuma su kashe na kashewa, inda al'ummar Iran hankalinsu a kwance, hankalinsu ba ma akan ƙasar American suke ba, kuma ba ma akan wannan faɗan yake ba. Su dai burinsu su kai shahidi makwancinsa. Yan Iraki suna nan dubin dubata suna jira, kuma ga yan Najaf suna nan su ma suna rakiya a yanzu haka maganar da ake yi. Amma ina so in tabbatar muku da cewa hare-haren da Jamhuriyar Musulunci take kaiwa a yanzu nan fa ba komai bane. Daga lokacin da aka ce an shahad, wato an kwantar da shahidi a makwancinsa, an sallami kowa, to fa duniya za ta canja salo, yaƙi zai dawo sabo. A wannan lokacin Iraniyawa za su nuna duniya cewa su ɗin jikokin Sayyidina Ali ne. Iraniyawa za su nuna duniya cewa su suke da lokacinsu ne, ba wai lokacin azzalumai ba ne, duk da suna bin su. Ita kuma a yanzu ƙasar American tana fakewa da wannan abin da suka himmutu a kai, tana kai mugayen hare-hare, su kuma suna ƙoƙari su ga sun gama lafiya sun dawo gida, ko kuma ce sun gama lafiya sannan sun dawo, sannan kuma a zo a ci gaba daga inda suka tsaya. Daga wannan lokacin za su gane su waye su. Kuma a yanzu haka sun fara mai da manyan hare-hare. Saboda haka a ci gaba da addu'a jama'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su a gama da su gaba ɗaya. Saboda za ku ga canji, canjin da ba ku taɓa gani ba. Iran ɗin yau ɗin ba wai ta jiya bace. Za ku ga sabon salon yaƙi, za ku ga sabon makamai, za ku ga sabon jiragen yaƙi. Wallahi sai sun zo suna ihu, suna kuka, suna bi cewa a dakatar da wannan abin. Abin zai zo ya kulle musu, ko kuma in ce ya riga ya kulle musu. Saboda a yanzu Iran ta bi su kuma ta ce biyayya ta daina shi. Yanzu ita za a bi, kuma dole a bi ta, kuma dole ta kai inda take so ta kai.